Na'budu wa iyyaka nasta'in, babu annabi a nan gurin.
To yanzu mu uku.
To da haka wannan abun ne su kuma waɗannan matasa guda biyu a nan Kano suka zama suna marawa baya, suka yi ta maimaita maganar har suna ƙarawa sama da abin da shi ya faɗa ma, suna cewa su ma sun faɗa gashi gashi. To wannan dai abu ne wanda kamar na faɗa maka a zargi ne da kotu ya tabbatar da shi.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suka shahara a yau ɗin nan. Ko kuma ce ɗaya shahara, ɗaya kuma rahoto ne mai muhimmanci ko yana da alaƙa da wato abin da ake tattaunawa kai, wanda Alfijir Hausa, shahararren shafin na sada zumunta, suka wallafa. A shahararren abu na farko wanda za mu gabatar muku shine batun kama Baffa Hotoro, shahararren malamin addinin Musulunci wanda ya shahara wajen martani da ya shafi aƙida ta sufaye da 'yan Shi'a, musamman dai abin da ya shafi sufaye. Baffa Hotoro an san shi da uslubinsa mai kaushi wajen yin martani ga waɗanda suka saba masa daga cikin gida da kuma wajen cikin gida. Batun da ta taso sakamakon wata waƙa da ta shahara a kafafen sadarwa na zamani, wani mawaƙi waƙar cewa babu mai baka bayan annabi, kuma ta kai ga malamai sun yi fatawoyi irin su Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da cewa wannan shirka da Allah ne, domin babu mai bayarwa sai Allah. Kuma hatta gama garin mutane sun yi maganganu akan wannan batu, kuma sun fahimci haƙiƙanin cewa wannan abu ba daidai ba ne ba, kuskure ne babba, ƙofa ce ta shirka wacce za ta iya kai mutane ga fada cikin aƙidu irin na Kiristoci, irin yadda Kiristoci suka ɗaukaki Annabi Isa, musulmai suna iya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Mun kawo muku martanin mutane da dama tsakanin malaman sunna da na ɗariƙa, har da wani sufi muka ce shine Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda ya ce babu mai wanda za a roƙa sai Allah, yake cewa babu wani wanda yake da abubuwa suke a hannunsa in ba Allah subhanahu wataala ba. Shi annabi kawai cewa za a yi tawassuli za a yi da shi a roƙa, ma'ana a ce Allah iman dan shi abu samu ba su, tare cewa akwai malamai da yawa da suke ganin cewa ma ba za a ce Allah iman dan wani ba, Allah girman sa ya wuce ka ce Allah idan wani, sai dai ka roƙe shi da su kana mai tawassuli da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, ka yi tawassuli da imaninka da aikinka na ƙwarai da sauran ayyuka waɗanda Allah subhanahu wataala yake so, sannan ka yi tawassuli da soyayyarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunna da kake riko da ita tashi, wannan zai taimaka Allah ya amsa addu'a ka. Amma ka ce Allah imin dan wane, akwai malaman da ke ganin gaba ɗaya addu'o'in rabbana rabbana na Qur'ani babu inda aka ce Allah imin dan wane. Cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli ne ya ce Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa Allahumma bi ilmikal ghaibi wa Allahumma bi ilmikal ghaibi wa qudratika ala shay ala kulli shay da dai sauransu, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallama. Haka aka ji addu'o'in sa sallallahu alaihi wasallama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah yana mai tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa kyawawa da siffofinsa madaukaka, yana mai tawassuli da aiki na ƙwarai da imani. Haka sauran manzanni suka ce mu ma haka za mu yi, babu ƙari babu ragi. Wannan shine abin da mafi yawan ahlus sunna suke akai. To mas'alar cewa babu mai bayarwa sai annabi ko kuma neman taimako da annabi cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi ta janyo kace nace, ta janyo saɓani, ta janyo gama numfashi, tare da abu ne da yake a fili bai kamata a ce an jahilce shi ba. Lokacin da Dr. Idris ya yi wani gangami a majalisansa sakamakon zaman tsaye da aka ce za a yi masa, matasa suka kawo wato ziyara daga sassa daban-daban. Baffa Hotoro yana cikin waɗanda suka yi ziyara wancan majalisi. Tun daga wannan lokaci Malam Baffa Hotoro ya ɗauki zafi, da shi da abokinsa suka ci gaba da yin martani game da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila wata fatawa da yi ko wani martani da ya cikin usulubi mai kaushi shine ya kai ga an yi fushi da Baffa Hotoron har ta kai ga hukuma ta kama shi. Musamman ya samu rashin goyon baya ga wasu da yawa daga cikin 'yan ahlus sunna. Da yawa daga cikin ahlus sunna suna cewa wannan lafazin da ya amfani da shi bai dace a amfani da shi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk da cewa an san cewa aqidar ahlus sunna babu mai bayarwa sai Allah din, amma a jingina manzon Allah irin waɗannan lafazan suna ganin ba daidai ba ne. Bari mu ji maganganun Baffa Hotoro da na abokinsa waɗanda su ne sanadiyar kama su.
Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin Musulunci. To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu, da Allah kai ma ka faɗa kafin a zo kanka. Sai mu
Ba ma da Allah, da Allah, Baba Impossible, ga saƙonmu na gaggawa.
Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodio, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna neman na Allah ne kawai. Shi kadai ya ce yana iya biyan bukatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu annabi a nan gurin.
To yanzu mu uku ne. Jama'a, jama'a, da Allah ku yi.
To bayan bayyana wannan bidiyo, an samu ƙalubale ga Baffa Hotoro game da irin waɗannan lafuzza da ya amfani da su, cewa bai rintsa sautinsa ba. Kuma Allah ya ce mai wala tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Idan za a yi magana a haƙƙin manzon Allah, ladabi ake, kama kai ake. Ko da ku abin da za a faɗi a haƙƙin manzon Allah ɗin gaskiya ne, dole a yi ladabi, ba za a faɗi abin da rashin girmamawa ba, dole ne a faɗi abin politely. Wannan shine dalilin da yasa mutane suka ta korafi kan cewa a kama Baffa Hotoro da abokinsa. Da ƙarshe hukumar DSS ta cafke su, kamar da muka samu rahoto daga wato Freedom Radio Nigeria, inda suka sanya rahoto inda aka zanta da mai magana da yawun hukumar addinai na jihar Kano, ya magana akan wannan batu cewa zargi ne ake wasu Baffa Hotoro, har yanzu babu mai haƙƙin tabbatar masa da laifi sai kotu.
Cikakken suna da kuma matsayi.
Sunana Dr. Muhammad Nazifi Bichi, kuma ni ne kwamishina na harkokin addini na jihar Kano.
To a yan kwanakin nan akwai labari da yake ta yawo na korafi da jama'a ke yi kan kalamai na wasu matasa a nan Kano. Za mu so mu ji ya matsayin hukumar harkokin addini a Kano.
Babu shakka, kamar yadda ka faɗa, mun karɓi saƙonni na ƙorafe-ƙorafe da dama daga mabambantan al'ummatai a nan jihar Kano, ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaiku, waɗansu a rubuce, waɗansu kuma ta fuskar kafafen sadarwa na zamani, suna kira ya zuwa ga wato ɗaukar mataki na hukuma akan waɗansu matasa guda biyu waɗanda aka samu a nan jihar Kano sun yi maganganu wanda suke ana zargin ɓatanci ne ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin jihar Kano ta karɓi waɗannan saƙonni, sun shiga kunnenta na sauraro, kuma alhamdulillahi mun wayi gari yau da safen nan su hukumar tsaro na farin kaya, kamar yadda gwamnati ta ba su umarni, sun kama waɗannan matasa guda biyu, wato Baffa Hotoro da kuma wani mai suna Habib Harun, wanda akan yi wa laƙabi da Abu Aman. Waɗannan matasa guda biyu suna hannun hukuma yanzu haka, kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni na ci gaba da bincike a bisa wannan zargi da ake yi domin ɗaukar mataki na gaba kamar yadda ya kamata.
Wani mataki ne al'ummar Kano za su sanya idanu domin ganin ya tabbata akan waɗanda ake zargi?
A to, kamar yadda aka faɗa, shi da abin da aka zo aka gabatar da ƙorafi a kansa, na farko akan kira shi da suna zargi ne, sai an miƙa wa ɓangaren shari'a, su suke tantancewa don tabbatar da laifi haƙiƙaninsa ko kuma akasin haka. Saboda haka yanzu mai girma gwamnan jihar Kano dai ya ba da umarni ga su jami'an tsaro da kuma ɓangaren shari'a a ci gaba da bincike irin yadda ya dace ta hanyar ƙwarewa. Bayan an kammala bincike, za a miƙa su gaban shari'a. Alƙalai da kuma wato su lauyoyi su ne za su tabbatar da wannan zargi ko kuma su kore shi. Saboda haka daga nan ne duk hukuncin da ɓangaren shari'a ya ga ya dace, to sai a zartar, sannan kuma gwamnati ta ba da umarni a aiwatar da shi.
Duba da irin yadda kalamai ke ta fitowa mabambanta, musamman a kafafen sada zumunta, ana ta muhawara mabambanta, wani jan hankali za ka yi ga sauran al'umma game da faruwar irin waɗannan zargi na sakin baki?
To, har kullum dai dama gwamnatin jihar Kano ta sha yin kiraye-kiraye a baya, tana kuma jan hankalin malamai. Shi karantarwa ta addini tana da nata ka'idoji. Duk wanda ya karanci ilimin addini ya kamata a ce ya karanci da dabai na yadda zai koyar da ilimin addini ga jama'a. Saboda haka yin maganganu wanda wani lokaci sukan fita daga haddin karantarwa har su kai ga taɓa alfarman waɗansu mutane, to wannan abu da bai kamata ba. An sha kawo ƙorafe-ƙorafe a baya na wato sakin baki akan malamai da kuma waɗansu muhimman mutane na addini, shehunai na wasu ɗariƙu ko jagorori na wasu ɓangarori na addini, wanda ana ƙorafi akan cewa ana yawan sakin baki a kansu, wanda hakan zai iya haifar da fitina. Abin da gwamnati ba ta so shine kar a haifar da fitina, kar wani saboda yana karantar da karatu ya zama kuma ya fita daga haddin karantarwa yana taɓa alfarma waɗansu wa'inda ba za su bari ba, za su iya fitowa.
A yanzu dai muna kira ga jama'a su kwantar da hankali, waɗannan da ake zargi an kama su, kuma gwamnati za ta bi duk hanyoyin da ya dace na shari'a domin tabbatar da cewa wato an yi maganin wannan matsala kuma nan gaba ta sake afkuwa ba.
To a ƙarshe, in aka yi bincike aka tabbatar da sun aikata wannan laifi kuma aka yanke hukunci akan waɗannan mutane, wani tabbaci za a bayar na tabbatar da hukunci akan su waɗannan mutane an kama su da wannan laifi?
To, gwamnatin jihar Kano na ganin wannan ba shine karan farko ba da take ɗaukar mataki irin wannan. A baya ma a wannan ta ƙarƙashin wannan ma'aikata an sani cewa an yi kes wanda yake kusan mai kama da irin wannan. An zargi wani malami a nan Kano da yin ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karatutukansa, kuma an ga yadda gwamnati ta yi hoɓɓasa aka kai shi kuma shari'a. Yanzu hakan nan alƙali ya yanke hukunci, ko da yake an tura zuwa kotun ɗaukaka ƙara, ana jira a ga meye sakamakon da zai fito. Amma na tabbatar maka cewa duk abin da ɓangarorin shari'a suka tabbatar na laifi kuma suka yanke hukunci, to gwamnati za ta mara baya domin ganin an aiwatar da wannan hukunci don a dakatar da irin waɗannan abubuwan da ba su da daɗi.
Akwai batu wanda ya shafi tantance malamai kafin a ba su dama su a riƙa gudanar da wa'azi. Shin gwamnatin jihar Kano ta fara tunanin haka, kuma akwai yiwuwar cewa za a iya aiwatarwa a Kano?
Kwarai da gaske, wannan ma ya ƙara wato sa mana ƙaimi, ya ƙara farkar da mu. Wannan ma'aikata wajibi ne, saboda idan ka kula a sauran ƙasashe da suke bin tsari na addinin Musulunci suna da doka. Ba haka kawai mutum zai zo shikenan ya buɗe wannan zamani na social media yanzu kurin mutum ya buɗe waya ko ya buɗe wani abu nasa a cikin gida ya zauna ya kama yin abu da sunan karantarwa, ba wanda ya tantance shi, ba wanda ya bashi dama ya fito cikin jama'a ya irin wannan. Irin wannan haɗari ne da wato zai iya haifar da matsaloli masu yawa a jihar Kano. Saboda haka wajibi, kamar yadda ka faɗa yanzu, dama mun fara wannan ƙoƙari, za a tantance dukkan waɗanda ya kamata a bawa dama domin yin wa'azi da kuma irin abin da ya kamata a sa masa na ƙa'idoji don gudun faruwar abin da yake mummuna.
A bayaninka kai magana cewa akwai wani malami shi ma da aka same shi da ɓatanci a wannan jiha tamu, wanda a yanzu haka ɗin ma har an yanke masa hukunci akan abin da ya aikata. To su wani mutane me suka aikata ne takamaiman abin da ake zargin su da shi?
To ai ina jin jama'a da sun ga abubuwa da yawa, kuma maimaita saƙo shi ma yakan zama saƙo. Bana jin ina kan position ɗin da zan iya cewa ga abin da aka ga yadda aka yi. Amma da taƙaice zan iya alakanta ma da abin da ya faru a jihar Bauchi kwana-kwanan nan. Akwai wani mutum, wani malami mai wa'azi mai suna Dr. Idris Abdulaziz, wanda a cikin wa'azinsa ya ɗan saki baki haka akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma gwamnatin jihar Bauchi har ta san hakan, har ta gayyaci malamai ta ƙarƙashin hukumar shari'a ta jihar Bauchi domin tattaunawa da shi da kuma yanke hukunci na gaba. Ina tsammanin ma ba dan an ɗaga wannan shirya tattaunawa ba, wataƙila da satin da ya gabata an yi shi. To saboda haka wannan abun ne su kuma waɗannan matasa guda biyu a nan Kano suka zauna suna marawa baya, suka yi ta maimaita maganar har suna ƙarawa sama da abin da shi ya faɗa ma, suna cewa su ma sun faɗa gashi gashi. To wannan dai abu ne wanda kamar na faɗa maka a zargi ne da kotu ta tabbatar da shi. A yanzu dai gwamnati ta yi nata bakin ƙoƙari na farko, kuma za ta ci gaba da bibiya domin ba za a saurara ba. Wajibi ne a tattara dukkanin bayanai a tura ɓangaren shari'a, sannan kuma a jira ga abin da shari'a za ta yi kafin gwamnati ta ba da goyon bayan aiwatar da abin da wato shari'a ta tanada.
Masha Allah, mun gode.
Babu shakka su Baffa Hotoro sun yi gatsali yayin da suke magana. Tare da cewa abin da suke faɗi ɗin gaskiya ne akan kansa, ba a neman taimako da kowa sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai koyar da mu in za mu nemi taimako mu nemi taimakon wani ba. Shubuhohin da wasu suke kawa na cewa ainihin wato duk abin da muke na addini annabi ne ya taimaka mana, sai mu ce to ai dai wannan ne, ai Dr. Idris ya riga ya faɗa tun a lokacin da ya magana. Ya ce annabi ya taimaka mana tun da ya kama mana musulunci, kuma ba za mu shiga aljanna ba sai ta hanyarsa. Amma taimakon da ake nufi ba a nema a wajen manzon Allah shine abin da Allah kaɗai ke yi. Ma'ana mai neman haihuwa ba zai je ya riƙa cewa ya Rasulullah ka bani haihuwa ba. Mai neman arziki ba zai riƙa cewa ya Rasulullah bani arziki ba, zai roki Allah ne, domin annabi shi ma bawa ne na Allah. Domin hatta san da annabi yake raye, sahabbai suna roƙon Allah ne, haka annabi ya koya musu sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika hatta abin da abin halitta zai iya aikatawa din wanda Allah ya ba bawa iko, to fa idan ya mutu bai halatta ka roƙe shi wannan abin ba. Saboda roƙon shi bayan mutuwa haka yana lazamta cewa yana jin ka da inda kake, yana ganin ka da inda kake, yana da ikon taimaka maka da kai da waninka komai yawan ku duk inda kuke a bisa sabanin gurin ku da yaran ku, irin yadda Allah yake yi. Sai zama ka bashi ilimi cikakke irin na Allah, ka bashi ji cikakke irin na Allah, ka bashi gani cikakke irin na Allah, ka bashi iko cikakke irin na Allah. Kaga wannan kuskure ne. Shi yasa kiran matattu kuskure ne. Hatta cikin fa abin da za su iya, yaya kuma idan ka riƙa kiran matacce cikin abin da ko da yana da rai Allah bai ba abin halitta ikon yi ba. Shi yasa addinin musulunci kwata kwata bai kore neman taimako da wani Allah cikin abin da abin halitta zai iya ba. Ka cewa mutum gashi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata yinur rajula fi dabbatihi, Gashi ka taimaki mutum akan dabbarsa, wato ka dora masa ka auta menene ma fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ka dora mutum kan dabbarsa ko kuma ka taimaka ka dora masa kayansa, kana da ladan sadaka. Kaga wannan abu ne da zaka iya, amma abin da Allah kaɗai ke iya yi, kashewa, rayawa, azurtawa, ɗaukakawa, ba da haihuwa, ba da nasara, maganin makiya, kariya da tsaro lokacin musiba, wannan Allah kaɗai ke iya yi. To wannan bai halatta ka roƙi annabi ba ko da yana da rai, balle bayan yayi rasu sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Da haka wannan tabbatacce ne a musulunci, ba mai inkarin haka sai mushriki ko wanda ya jahilci tauhidi. Amma kuskuren sawafa wato irin wancan usulubi mai kaushi da suka yi amfani da shi, ba shakka matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce aka kunsa harshe a shaɗaninsa irin haka. Allah ya samu dace. Daga cikin malaman da basu gamsu da wannan lafazi ba kuma suke ganin ba a darata annabi sallallahu alaihi wasallama ba suka yi martani, akwai Sheikh Afakallahu Bauchi, shahararren ɗalibin Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi, ya gabatar da wannan martani a jiya Juma'a akan mimbari. Ina gani yana da matuƙar muhimmanci mu kawo muku martaninsa domin ku fahimci hakikanin kuskure da bannar da take cikin usulubin da Sawafa Hotoro suke amfani da shi wajen yin martani, wanda ya sha bamban kwata-kwata da usulubin Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi.
Ta yau sako ne zuwa ga masu nanata maganan malam dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma hakkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce wa dhil qurba wal yatama wal masakini, sai ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana wadda take mai kyau. Abinda ake nufi da magana mai kyau shine, malamai suka ce babban ma'anan wannan aya shine wa'azi mai kyau, ka isar da saƙo mai kyau, ka gaya mutane abun da zai amfane su kuma ta hanyar da zai musu amfani ta yadda ya dace, shine ma'anan wannan aya. To idan mun ɗauki wannan aya, abin da take ɗauke da shi shine lalle duk wani mai karantarwa ya yi ƙoƙari ya kama abin da ke gabansa na karantarwa don ya fahimtar da al'umma addinin Allah. Sabida wannan abu ya zama kaman wani yayi, ya zama kaman wani al'amari ne wanda yake son ya canja yanayi ta yadda ana samun wa'a neman taimakon kowa sai taimakon Allah in an shiga halin ni'yasu. Wannan kuma saƙo ce mai kyau, kuma haka Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, haka manzon Allah ya tabbatar haka a cikin hadisai, haka kuma Allah ya gaya mana dukkan annabawa cewa Allah ya turo su kar su yadda su ce a bauta musu, sai dai su ce a bauta wa Allah. To wannan shine karantarwar musulunci. Ita kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacce, aka ƙara tabbatar da ita. To sai dai kash, an samu wasu cikin masu nanatawa, irin yara-yaran sunna, matasa ire-irenmu, waɗanda suke ta nanata wannan kalma. Sai dai hanyar nanatawarsu tana ba da wani shaƙi mara daɗi, wadda ni in na ji nakan ji irin wani irin takaici a cikin zuciyata. Saboda kai yanzu idan kana maimaita ta, kana maimaita ta, za ta ba da ma'anan izgili. Ka sani muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu ji daɗi a dinga maimaita wani kalma ta ba da wani mummunan shaƙe a hanci ko a kunni. Wannan ba zai yi daɗi ba, kuma bai kamata ba, ba kuma tsari ne na mai karantarwa ba. Yana da kyau mutane su samu tarbiyya, yana da kyau mutane su samu ikhlasi, yana da kyau kar mutane su ɓata abin da yake kyakkyawa su mai da shi mummuna. Wannan kes ya riga ya wuce, kowa ya riga ya fahimta, babu wani matsala a cikinta. Me yayi saura? Sai mu ji tsoron Allah, mu kama wani al'amarin daban. Shi wannan sako ne ya isa ma duk wani wanda bai sani ba, ya isa kuma wanda ya sani ya ƙara sani. Mai son zuciya ma saƙon ta isa masa, magoya bayansu sun fahimci saƙon, ba wani matsala. Sai mu kama wani al'amari. Amma wani ya zo ya dinga maimaitawa har yana buɗan baki, wasu suna cewa wai annabi wai bai mallaki komai a duniya ba, balle a ce ya mallaki wani abu a lahira. To wannan magana ƙarya ce, an fahimta? Wannan magana jahilci ce. Wannan magana ba maganan Allah bane, ba maganan manzo Allah bane, ba kuma magana ce ta ilimi ba, magana ce ta rashin ladabi kuma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce manzon Allah bai mallaki komai a duniya ba, in ka ce komai a Hausa In ka ce komai, nakira ne, nakira ce. An fahimta? Nakiratun fi siyaqin nafi ta'ummu, nakira ce a siyaki na korewa, ita kuma a ƙa'ida ta shari'a tana wato game komai da komai ne. Kana nufin annabi ya bai mallaki riga ba, kaga yana da riga. Bai mallaki zobe ba, kaga yana da zobe. Bai mallaki iyali ba, kaga yana da iyali. Bai mallaki abin da zai ci ba, kaga ya mallaki abin da zai ci. Bai mallaki kaza, ka ce bayi da komai, ka ce bai mallaki komai ba. Kaga wannan magana ce ta jahilci, bai dace ba, bai dace ba. Kuma a ce kai Ahlus sunna ka zo kana furta irin wannan magana, kana shiga ne cikin kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan magana ba wai tana nufin cewa an buɗe ƙofa ma wasu masu shiga su iya shiga abin da bai shafe su ba ne. Magana ce ta malamai, mu jahilai mu ɗan ja bakinmu mu yi shiru tunda malamai suna magana. Ina fata mun fahimta. Mu almajirai ne, sai mu ja bakinmu mu yi shiru tunda irin su Professor Rijiyar Lemo sun shiga cikin maganan, a ɗan rage mana yayi fawa. Tunda Professor su irin Rijiyar Lemo, waɗannan iyayenmu ne akan ilimi, sun sa bakinsu a ciki, to kai kai shiru. Ba wai ana ɗaure ma gindi ka faffaɗi maganan rashin kunya ba ne, ba wai ana ɗaure maka gindi ka yi maganganun fitsara ba ne. Magana ce dama ta asali ta malamai. Shi ma kan shi malam ɗin da ya yi maganan, magana ce wadda mu ba za mu sa baki ba, sai dan mu yi magana mu ba da kariya wa aƙidar mu, wadda mun yadda wannan aƙidar mu mutu a kanta, kuma ba da mu bari ta taɓu ba. Kuma dole mu ba da kariya wa malamin sunna, saboda taɓa shi taɓa sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin in mun bari, to za a bi kan manya-manyan malamanmu a cutar da su. Duk inda ka je za ka ji manya-manyan malamai sun sa baki, su irin wato abin nan Birnin Kudu, Dr. Abubakar Birnin Kudu ya sa baki a cikin magana. To ire-ire na almajirai sai mu shiru. Ina fata mun fahimta. Suna bayani ne na ilimin da kai ba za ka iya yi ba. Ina fata mun gane. Yanzu wanda ya yi magana gamsasshiya wanda ba wanda ya taɓa yin kamanta shine Professor shi Rijiyar Lemo. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi daraja, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Bayanin da ya yi, in ka ji a rediyo, wanda ɗazu ina kan YouTube na sake na ji saboda maganganun mutane da suke ta yi, sai da na tashi na yi kabbara ni kaɗai na ina kan gado, na sake na miƙe na zauna kuma. Ina fata mun fahimta, saboda maganan ta burge ni, maganan ta yi daɗi, magana ce ta ilimi wadda duk wani ɗan bid'a, duk wani ɗan bid'a wallahi magoyin bayan wa'ancan mutanen, idan ya ji wannan, in fa Allah yake nufi, yana kuma addinin musuluncin dan ya nemi aljanna ne, wallahi wannan magana ta kai ka ka zama Ahlus sunna kawai. An fahimta?
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Ba shakka wannan dai yana nuna mana yanda al'ummar musulmi suke wasatun baina tarafaini, musamman Ahlus sunna al jama'a. Ahlus sunna ba sa wuce gona da iri wajen daga darajar annabawa, kamar da ko ba sa jafa'i su yi wa annabawa rashin kunya. Ku duba yadda dan jahannama ya fito yana zagi da batunci ga Allah da manzansa. Ahlus sunna suka yi ca suka ratattake shi, an daina jin ɗoriyarsa. Yayin da ya zamana cewa an fito da wannan waƙa wacce ita kuma ake nema a kai manzon Allah matsayin Allah, sai Ahlus sunna suka tashi suka yaki wannan shubha. Yayin da wani daga cikin su ya zame wajen yin martani, ya faɗi lafazin da ake ganin ba girma annabi a ciki, daga cikin Ahlus sunna aka samu waɗanda suka fito suke caccaka, suke ma kira da aka ba Hotoro saboda lafazin da ya amfani da shi. Amma lafazin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi kwata kwata babu wani abu na munanta lafazi a ciki ga duk wanda yake neman gaskiya. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku, ƴan uwa, shine wani rubutu da Alfijir Hausa suka yi cewa Sheikh Ismaila Gausi ya kori wasu manyan manyan almajiransa daga zawiyarsa. Kowa riga ya san Gausu a ɗariƙa ya kai wani mataki babba. Shi kansa kalmar Gausu ɗin a wajen ƴan ɗariƙa, kowa riga ya san ma'anarta, shine mutum ya kai wani mukami da duk wani bala'in ya samu mutane shi za a nemi taimako da shi. Shi kansa wannan laƙabin wata bid'a ce mai zaman kanta. To amma wala Allah shi wanda ake gawa laƙabin bai gamsu da wannan laƙabin ba, sai ta kai ga ya kori ɗalibansa saboda wuce gona da iri a haƙƙinsa. Yake cewa fitaccen malamin addinin musuluncin nan wanda ya shahara a fagen ilimin mabiya ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Ismaila Gausu Zaria, ya kori wasu manya-manyan ɗalibansa guda uku daga zawiyarsa. Koran da shi malamin yayi yana da nasabar yadda korarrun almajiran nasa suke kaisa inda Allah bai kaisa ba na wurin mu'jiza da neman suna. Yake cewa akwai wani lokaci da aka fara ruwan sama, sai babban malamin ya umarci ɗalibansa da su kwashe shimfiɗin zama na karatu.
Ɗaya daga cikin almajiran nashi sai ya ƙi cika umarnin shehin na kwashe abin shimfiɗar, wai saboda mala'ikun Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna saukowa zuwa ƙasa su zauna akan shimfiɗar domin su saurari karatun shehin. Wannan yana cikin dalilin da suka sa shehin ya kori su waɗancan ɗalibai. Amma abin tambayar shine, shin a littafan ɗariƙa babu aƙidar cewa mala'iku na saukowa, annabawa, hatta manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman suna sauka gun da ake wazifa? Ba shakka akwai wannan. Suna cewa wannan kyalle da suke sawa manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman ne suke sauka. To kaga kenan ba korar irin waɗannan ɗaliban ya kamata ba, irin waɗannan aƙidun ya kamata a yaƙa waɗanda suke cikin littafan ɗariƙa. Allah Ubangiji ya kyauta. Yake cewa bugu da ƙari, an iya samun wani daga cikin ɗaliban da ya je a birnin tarayya Abuja wurin wani babban taro, inda wakilci shehin ta bayan fage domin halarta wannan taron, kuma har yake isar da sako da yawun Sheikh Ismaila Gausu ɗin, saɓanin shi shehin malamin yana gudun shiga siyasa da rigar malinta, mana ba da yawunsa ba ɗaliban sai ji. Waɗannan su ne dalilin suka sa wannan malami ya kori waɗannan ɗalibai. To ba shakka wannan malami ya kyauta, sai dai kullum abin da muke faɗi, irin waɗannan abubuwan da ake samu daga wasu adalai daga cikin malaman ɗariƙa ko kuma sun gane wani kuskure, yana ba mu mamaki idan suka yi yaƙi da abin a baki, amma kuma cikin littafan ɗariƙa ba su yi ƙoƙari sun yaƙi waɗannan abubuwan ba. Manya-manyan majalisu na zawiya waɗanda ake furta irin waɗannan kalamai, bala'i ya samu cin riƙa kiran shehi, kamata su fito su nuna musu kuskuren hakan, wannan ba hanyar Allah da manzansa bace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamda tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.